Wallahi wani in abin shi bai zo wurinka ba, alkhairi ne Allah ya ma, kai ne baka sani ba. Ba rabon nan gaba ya ma gori, ko ba rabon nan gaba ya ci maka mutunci, shine Allah ya hana shi abin da zai zo. To da ya tashi maka mutunci kuma sai Allah ya tuna mashi cewa babu fa wani abu da ya taba shiga tsakanin kai da shi balle ya ma mutunci ya kwana lafiya kuma. Kaga da ya ce ma tuna, sai ka ce in tuna uwarka, ni zan tuna dan me zai sa ka ce in tuna? Kakka ɗauki wai don wani bai ma wani abu ka ɗauka rashi kai. Wallahi wani bai ma ba rahama ce. Wallahi wani ya zama Allah ya raba ka da shi, ba abin shi da ya taɓa haɗa ka, wallahi rahama ce wani. Allah kai rahama ce ma ni kowane a ganina. Domin wallahi duk abin da Allah ya san yana da amfani gare ka zai zama ma alkhairi ne, kwamanda ba yadda za a yi hana ka shi, domin ya fi ka son kanka. To dan me ya san abin nan zai amfane ka, ba za ka rayu ba sai da shi, kuma ya hana ka, kuma shi ya san ya ɗeban ma lokacin da za ka rayu. Wallahi ba zai yi ba. Abincinka in abincinka ne, Allah ya san sai ka kai baɗi, ba abin da zai sa Allah ya hana ka wannan abin da za ka ci ka kai baɗi. In ko kai bai baka ba, wallahi dan ba za ka kai baɗi ba ne, ko kuma za ka kai baɗi a ci ma mutunci. Ba dalilin da zai sa ya hana ka, ya fi ka son kanka. Sun ka ga baka samu wani abu ba, ka ce wannan falla ne da takarrum. In ka roki Allah bai baka abu ba, ba hana ka yi ba, ba rowaye ma ba, wannan tafaddulan ne wa takarruman. Zai baka abin da ya fi ne, kuma cikin karamci, cikin mutunci. Shi yasa bai baka ta nan ba, zai bari ya canza ma ta wani wuri. Amma ba Allah ya fi ƙarfin ka roƙa ya hana ka. Wallahi alazim Allah ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin ka roƙa ya hana ka. Ya dan fito.